Tukunna ma, kin gama aikin ki ne? Ta tambaye ta a lokacin da ta ƙarasa gaban dining ta ja kujera ta zauna. Eh, na gama. Gyaran kicin ɗin ne kawai ya rage, shi ma sauran kaɗan na kammala. To kuma kika zo nan kika tsaya? Yi haƙuri Hajiya. Na'ima ta faɗi haɗe da juya ta bar wajen. Plate ta ɗauka da spoon kannan ta buɗe kuloli da niyyar ɗiban abinci, sai ta ga abinci rabi alamar an ɗiba. Cikin ɓacin rai ta ƙwalla Na'ima kira. Na'ima! Har ta ƙarasa ƙofar shiga kicin ɗin ta ji Hajiya Sadiya na ƙwalla mata kira. Rintsa idanu ta yi tana faɗin a zuciyarta, shi kenan Cucu kin kashe ni. Na'ima, ba kiran ki nake ba? Ta sake jin Hajiya Sadiya ta kira ta a karo na biyu. Wannan dalilin ya sa ta dakatar da maganar zucin da take, ta juya ta kalle ta haɗe da cewa, na'am, wa ya ɗibi abincin nan nawa? Baki ta buɗe da niyyar ba ta amsa suka ji an ce, ni ce nan na ɗiba ma. Ji ne ina jin yunwa shine na je kicin da niyyar samo ma kaina abinci. Sai Na'ima ta ce ya ƙare, ni kuma na ga abinci a saman dining kawai na ɗauki plate na ɗiba. Iye! Cucu, abincin na zaki ɗiba? Cikin halin ko in kula Cucu ta buɗe baki ta sake cewa, to Hajiya, na kwana da yunwa ne? Ban ce ki kwana da yunwa ba. Amma tunda har kina ƙarƙashi na kamata ya ki jira sai na zo na ɗiba tukunna kafin ki zo ki ɗiba ke ma. Yanzu ina jin yunwa ga abinci ina gani. Sai na bari har sai kin zo kin ɗiba sannan zan ɗiba. To gaskiya ba zan iya ba. Cucu, wai me ke? Tunowa da wani abu da ta yi yasa ta kasa ƙarasa sauran maganar da ta yi niyya. Cikin ɓacin rai ta miƙe ta wuce bedroom ɗinta. Daga Cucu har Na'ima suka bi ta da kallo. Dariya Cucu ta fashe da shi. Cikin mamaki Na'ima ta kalli Cucu kannan ta buɗe baki ta ce, ni fa Cucu kina bani mamaki. Yanzu duk masifar Hajiya ta ƙyale ki? To ya za ta yi? Cewa Cucu. Babu, amma abin ya ban mamaki. Ba wani mamaki a nan, ni bari ma na je na ci abinci na yana hucewa. Shikenan, bari na je na ƙarasa aiki ni ma. Kai ta gaɗa, daga nan ta juya ta koma bedroom, ita ma Na'ima ta juya ta koma kicin. Hajiya Sadiya kuwa tana shiga bedroom ɗinta ta jingina bayanta da jikin ƙofa ta ce, o ni Sadiya na kuma jawa kaina. Anya za ta yi min aikin nan kuwa? Kar fa ta zo bata min ba kuma bata bar ni ba. Dan wannan yarinyar da gani in na dame ta tsaf za ta tona min asiri, kila ma ta tona min asiri Alhaji ya sake ni. Kai ina, insha Allahu haka ba za ta taɓa faruwa ba. Dole na lallaɓa mu tafi haka. In dai zan samu biyan buƙata ba komai. Ta ƙara magana haɗe da ƙarasowa ta hau gado ta zauna. Cucu kuwa abinci take ci hankali kwance, bayan ta gama ta ɗauki plate ta fita da shi. Ko da ta koma kicin ɗin bata samu Na'ima a ciki ba. Wannan dalilin yasa ta nufi ɗakin ta don zuwa ta tuna mata da zuwan da ta ce ta zo da daddare kar ta manta. Tana shiga bedroom ɗin bata same ta ba. Motsin saukar ruwa a toilet ta ji, haka yasa ta gane wanka take. Da haka zama ta yi tana jiranta. Kasancewa ta jima da shiga yasa Cucu bata jima da shigowa ɗakin ba ta fito ɗaure da towel a ƙirjinta. Yaushe kika shigo ne? Yanzun nan, Cucu ta bata amsa. Okay, Na'ima ta faɗi. Haɗe da zama gefen katifa ta ɗauko mai ta shiga shafa. Bayan ta gama za ta aje man ne Cucu ta kalle ta ce, haba Na'ima, baki shafa mai a bayan ki ba ai. Hannuna baya kaiwa. Na'ima ta bata amsa haɗe da yunƙurin miƙewa. Zauna na shafa miki. Kai Na'ima ta gyaɗa haɗe da komawa ta zauna. Man Cucu ta ɗauka ta ɗanyi ƙasa da towel ɗin ta shiga shafa mata man a bayanta haɗe da yi mata tafiyar tsutsa. Numfashi Na'ima ta ja. Ɗan murmushi Cucu ta saki haɗe da leƙa fuskar Na'ima ta ga idanunta a lumshe. Sake ƙasa ta yi da towel ɗin haɗe da cafko breast ɗinta ta saka a baki ta shiga tsotsa. Buɗe idanu Na'ima ta yi ta ga breast ɗinta a bakin Cucu. Murmushi ta sakar mata haɗe da ƙara tura mata breast ɗin cikin bakinta sosai ta yadda za ta sha mata da kyau. Sun jima a haka kafin Cucu ta saki breast ɗin Na'ima ta miƙe ta zara rigar jikinta duka ta ajiye a gefe ta hau saman katifa ta kwanta ta ware ƙafarta. Sosai suka rikita ɗakin da ihunsu. Shaf sun manta inda suke, sun tafi duniyar daɗi gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Ganin in bata fito ta ci wannan abincin ba yunwa ba za ta bata ba yasa ta saukowa daga saman gado ta buɗe ƙofar bedroom ɗinta ta fita ta yi dining. Kulolin abincin ta sake buɗewa ta shiga bin abincin da kallo, ta jima tana kallon abinci. Yanzu ni yau Sadiya zan ci ragowar abinci, gaskiya Cucu baki kyauta min ba. Ta faɗi haɗe da ɗauko plate ɗin ta ɗibi abinci kaɗan da ragowar nama da ƙwai da coleslaw ɗin. Bayan ta gama ɗiba abincin ta maida murfi ta rufe, kannan ta ɗauki spoon ta soma ci. Bayan ta gama ci ta shiga ƙwallawa Na'ima kira, Na'ima, Na'ima, Na'ima. Shiru ba amsa, rai ɓace ta miƙe ta nufi kicin ɗin don bata ga kowa ba. Bedroom ɗin ta nufa, tun kafin ta ƙarasa take jin nishi da sambatu ta shiga daga cikin bedroom ɗin. Ikon Allah, kar a ce kwarto Na'ima ta kawo min gidana, ai kuwa in dai kwarto ne sai na ci abu.
Sauran magana maƙale mata a baki ta yi sakamakon buɗe ƙofar da ta yi ta ga Cucu har Na'ima tsirara haihuwar uwarsu suna shan gidan daɗin juna da lashe juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cucu, Na'ima, me zan gani haka? Na'ima ce ta yi saurin ɗagowa, idanunta suka sauka kan Hajiya Sadiya da ke tsaye baki sake. Yunƙurin miƙewa ta soma yi haɗe da buɗe baki cikin tashin hankali ta soma magana. Ki yi haƙuri Hajiya, ba na yi da kowa sai yau. Munafuka, ƙarya kike yi. Hajiya Sadiya ta faɗi cikin ɓacin rai haɗe da shigewa cikin ɗaki. Wai Hajiya, me ya kawo ki ɗakin nan ne? Na ga dai masu gida ba sa zuwa ɗakin masu aiki, musamman irin ki mai girman kai, amma ya aka yi na ganki a nan? Ko dai Hajiya, ko dai? Cikin haɗe fuska Hajiya Sadiya ta buɗe baki ta ce, ko dai ko dai mai munafuka? Wai Cucu, ni sa'ar ki ce? Sosai ma Hajiya, ke sa'a ta ce. Sai dai in kin manta. Cucu ta yi magana haɗe da mai da dubanta kan Na'ima kan ta ce, ki koma ki kwanta mu ci gaba don wallahi ban yi ko ɗaya ba. Haba Cucu, mu haƙura mana. Wallahi ba zan haƙura ba sai na ƙarasa abin da na fara, kuma wallahi baki isa ba sai kin kwanta kin yi min abin da zan kawo, kuma ke ma ne miki ki samu natsuwa sannan zan haƙura. Cucu ta ƙara magana haɗe da mai da Na'ima ta kwanta ta sake ware mata ƙafa. Tuni sun manta da Hajiya Sadiya da ke tsaye a wajen, sosai take kallon su haɗe da haɗiye miyau tare da matsa cinyoyi. Ta jima tana haka kafin ta juya jiki ba ƙwari ta fita ta koma bedroom ɗinta. Tana komawa ta hau gado ta kwanta, rasa me yake mata daɗi ta yi. Belin gidan daɗinta sai zillo yake yana neman agaji. Wayarta ta janyo ta kunna data ta shiga neman lambar Daɗi. Tun da ya tafi bata kira shi ta ce masa ya hanya ba, shi ma kuma tun da ya kira ta sau ɗaya bata ɗauka ba bai sake kiranta ba. Danna masa kira ta yi har ta tsinke ba a ɗauka ba, sake kira ta yi sai da kiran ya kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. Dadin Zara, ina wuni? Can ɓangaren Daɗi ya ansa, lafiya ƙalau, sai yau kika ga daman kira na kenan, yi haƙuri. Ta faɗa cikin rawar murya. Subhanallah, lafiya kike ko Maman Zara? Alhaji ba lafiya, don Allah ka dawo. Wa ya mutu? Ya jefa mata tambaya cikin tashin hankali. Ba wanda ya mutu, wallahi ina cikin wani yanayi Alhaji, kuma ba wanda zai iya fitar da ni a ciki sai kai. Wallahi wani iri nake ji a gidan daɗina. Sha'awa sosai nake ji Alhaji, ka taimaka don Allah. Ɗan guntun murmushi Daɗi ya saki haɗe da gyara zamansa saman gado. Ya jingina bayansa sosai da jikin gado ya ci gaba da shafa gashinta yana binta da wani irin kallo. Murmushi ta saka mishi haɗe da fito mishi da breast ɗinta guda ɗaya ta tura masa a baki. Tsotsa ya soma yana lumshe ido haɗe da sauke ajiyar zuciya. Shaf ya manta ma waya yake sai da ya je Hajiya Sadiya tana, Alhaji magana fa nake, ka min shiru. Ɗan zara breast ɗin yayi daga bakinsa da ya riƙe. Sai a lokacin ya buɗe baki ya ce, Maman Zara, kin san ko ina Najeriya ba girkin ki ba ne. Ba zan iya miki komai ba, don haka kawai ki yi haƙuri har sai na dawo. Ki nemi ruwan zafi da lemun tsami ki sha, za ki ji sauƙin abin. Yana gama faɗin haka ya kashe kiran haɗe da ajiye waya ya maida breast ɗin cikin bakinsa ya ci gaba da tsotsa. Ɗan guntun murmushi Sakina ta saki haɗe da kallon fuskar Alhaji Kanna ta ce, Baby na uwar gida ce ko? Kai kawai ya gaɗa mata don ta yanda yake jin daɗin shan breast ɗin nan ba zai iya magana ba. Kaga baby, saki wannan na baka wannan ka sha, kar yi min zafi. Gaɗa kai ya kanna ya saki breast ɗin ya kama ɗayan da ta fito mishi da shi ya fara sha. Ganin baya mai yanda yake so ya sa shi sakin breast ɗin ya saka hannu ya zare mata 'yar rigar da ke jikinta ya kwantar da ita ya kama ya ci gaba da shan su. Hajiya Sadiya wayar ta bi da kallo haɗe da ce, haba Alhaji, me yasa za ka yi min haka? Wallahi ni kaɗai na san me nake ji, ba zan iya haƙura yau ba don wallahi ina cikin sha'awa sosai, in ban yi yau komai zai iya faruwa da ni, amma dai bari na gwada zuwa kicin ɗin na haɗa lemun tsami na sha na gani. Ta faɗi haɗe da miƙewa ta tashi ta sake fita. Zuwansa gidan kenan jiya da daddare suka yi waya da Alhaji ya aike sa wajen Hajiya Sadiya. Da sallama ya shiga falon ba kowa. Waje ya samu ya zauna ya ciro wayarsa cikin aljihu da niyan kiran da sai gata ta fito. Hajiya Sadiya kuwa fitowa ta da niyan zuwa kicin ta haɗa ruwan zafi da lemu ta sha sai ga Ibrahim. Ibrahim, kai ne a gidan namu? Hajiya Sadiya ta faɗi haɗe da ƙarasa. Eh wallahi Hajiya, ni ne, ina wuni, ya gida? Lafiya lau. Yauwa ka zo a daidai kuwa. Don ko yanzun nan na fito da niyan zuwa kiran mai gadi ya zo ya kashe min tsaka da na gani a cikin toilet ɗina. Amma tunda Allah ya kawo ka, ka zo mu je ka kashe min ita, daman ba na son mai gadi ya shiga min bedroom. Ok tam kenan Hajiya. Amma kafin nan Alhaji ya aiko ni wajen ki ya ce dakatar da shi ta hanyar cewa dakata Ibrahim, kai sauri mu je ka kashe min tsakan nan tukun kar ta gudu, dan in ta gudu ba zan iya kwana a cikin ɗakin ba, haka ma toilet ɗin ba zan iya shiga ba. Ok mu je to, ya faɗi. Kai Hajiya Sadiya ta gaɗa ta nufi bedroom ɗin, Ibrahim na binta a baya.
Bayan sun shiga, mai da ƙofa ta yi ta rufe, kannan ta kalle shi. "Shiga ka duba min dan Allah." Kai ya sake gaɗa kannan ya hanyar toilet ɗin. Yana shiga toilet ɗin ta kurma ihu haɗe da fara soshe-soshen ƙarya. Da sauri Ibrahim ya leƙo daga cikin toilet ɗin haɗe da cewa, "Lafiya kuwa Hajiya?" "Lafiya lau Ibrahim. Wallahi wani abu ne yake min yawo a jikina." "Ka ga tsakan ne?" "A'a, duba nake yi." Ibrahim ya bata amsa. "Ok, duba da kyau don Allah." Kai ya sake gyaɗa haɗe da koma cikin toilet ɗin. Ƙara Hajiya Sadiya ta kuma saki haɗe da fara cire kayan jikinta tana susan ƙarya. "Wallahi ina ga yana cikin rigata, na shiga uku ne Sadiya, shi kenan na mutu ne kam." Ta faɗi tana cire kayan jikinta. Sake fitowa daga toilet ɗin Ibrahim ya yi. Cikin sauri ya kalli Hajiya Sadiya kana ya ce, "Hajiya, me kike shirin yi haka? Kaya fa kike cirewa." "Wallahi ina ga cikin rigata ya shiga, shi yasa nake cin cirewa na duba." "Ok, bari na fita na baki waje ki duba." Ya faɗi haɗe da yin hanyar ƙofa. Saurin shan gabansa ta yi. Kannan cikin kuka ta buɗe baki ta ce, "Haba, ka jira na cire, in yana cikin rigar ta ba sai ka kashe min ba." Cikin mamaki ya juya ya kalle ta. Lokaci ɗaya ya ɗauke idonsa daga kallon nata da yake, don har ta gama cire rigar jikinta da bra ɗin. Ya rage daga ita sai ɗan gajeren wando. "Haba Hajiya, mai da kayanki dan Allah." Ya faɗi yana ɗan sunkuyar da kai. "To, karɓi rigar naka zazzage ka duba ko yana ciki." Da to ya amsa haɗe da miƙa hannu ya karɓa, kannan ya shiga duba. Kasancewa kansa a ƙasa yake yasa Hajiya Sadiya ta yi amfani da wannan daman ta zara sauran wandon da ya rage a jikinta ta yar a ƙasa. Kannan ta sake rafka ihun ƙarya haɗe da faɗa jikin Ibrahim. Ta rungume shi tana faɗin, "Wallahi na gan shi a cikin wandona. Ka je ka duba." Ta yi magana haɗe da ƙara shigewa jikinsa sosai. Idanu Ibrahim ya sauke akan hips ɗin Hajiya Sadiya. Lokaci ɗaya ya ji Hajiya Babbarsa da ke cikin wando ta harba haɗe da yin wani tsalle. Hannu Hajiya Sadiya ta saki ta damƙi Hajiya Babban nashi. Numfashi Ibrahim ya ja, yana son cewa Hajiya Sadiya ta sake shi amma ya kasa. Kamar wanda aka rufe ma baki haka yake ji. "Ibrahim," Hajiya Sadiya ta kira sunan shi. "Ya na ga abin naka ya miƙe ne, ko wani abu yake buƙata?" "A'a Hajiya, sake ni na tafi." "Okay Tom," ta faɗi haɗe da sakin shi ta saka hannu ta kwance ta zugen wandonsa. Nishi Ibrahim ya ja, sai da ta tabbatar ya faɗa tarkonta tukunna, sannan ta saki Hajiya Babbar tasa ta miƙe ta kalle shi ta ce, "Za ka iya tafiya."